To ina kwananmu, ina gajiya, an tashi lafiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da dukkanmu ko ina a faɗin duniya, musamman mu 'yan Najeriya, musamman mu Kiristocin Najeriya, Kiristocin arewacin Najeriya. Ina mana gaisuwa da jaje saboda abubuwan da suka faru da mu kwana-kwanan nan, kashe-kashe a Jos, a Gombe, Billiri da sauransu. Yau ina so in yi magana kan, zai wuce bidiyo ɗaya, ina so in yi magana game da abin da nake na raɗawa suna ainihin matsalar arewacin Najeriya. Ainihin matsalar arewacin Najeriya. Akwai wannan bidiyo da na gani daga shafin wani ɗan uwa ko Nodana. Ina so a ga bidiyo ɗin sannan in yi sharhi na game da wannan. Na san ina ga mutane da yawa sun ga wannan bidiyo.
Daga na kuka janyo shi? Ina kuka kawo shi har bakin masallaci? Ko ya shiga masallaci ya sallah ko?
Yawwa. To yanzu dai kun ji. Me nake so in ce a nan wurin? Me nake so in faɗa a nan wurin? A matsayina na 'yan arewa da aka haife ni a nan wurin, na taso a matsayina na Bahaushiya Kirista, na taso, na yi primary school a nan, secondary school a nan, tertiary institution, makaranta ta gaba da secondary school duka a nan arewa. Wannan abu da muka gani ba sabon abu ba ne. Kuma ina so in yi amfani da wannan zarafi in gaya wa duniya kuma in yi magana da 'yan uwana Kiristocin arewacin Najeriya. Wannan abun da muka gani ba yau aka fara ba. Yara 'yan uwan wa'annan maƙwabtan namu masallatan nan haka aka taso da su. Tarbiyyar da aka yi musu kenan. Idan ka ga yau wa'annan masallata, wa'anda suka girma suka zama jama'a ba yara ba, wa'anda duk wani masallaci da ka gani wai yana neman ya yi zaman lafiya da Kirista, yana neman a haɗa kai a arewa a yi zaman lafiya, to zuciyar shi ce ta mutuntaka ta bashi haka, zuciyar shi ce, halin shi ne na mutuntaka ya bashi haka. Amma ainihin tarbiyyar da aka yi mashi, tarbiyyar da ya taso da ita aka yi mashi, wannan ce yadda muka gani a wannan yara. Mun dai ga yadda wannan yaro yana kan hanya, in ka saurari bidiyon da kyau zaka ga cewa yaron nan kila daga gida an aike shi wani wuri da ɗan keken shi, yana kan hanya yana wucewa. Wa'annan yaran masallata suka yi mashi fin ƙarfi, tunda sun fi shi yawa, shi shi kaɗai ne, suka jawo shi daga kan hanya, domin wannan wanda yake bayan kyamara akwai babba tare da su, wanda kila su malamin su ne na Islamiyya, amma wannan wurin masallaci ne. Suka je kan hanya suka ja wannan yaron zuwa wannan wuri. Tilas suka jawo shi ya shigo. Tilas kuma suna ce mishi a bashi ruwa ya shiga masallaci, a bashi ruwa ya alwala ya sallah. Tilas. Suna kiran shi kafiri, suna zagan mai iyaye, suna cewa sai sun kakkarya shi. Ya sunan shi a canza mishi suna. Suna zagin shi, suna kiran shi arne ne fa, arne ne fa, arne kafiri. Tarbiyya kenan ko ina haka haka aka taso da mutanen nan. Ba tun yau ba ne, ba tun yau ba ne. In the 80s, ina makaranta secondary school, idan wa'anda suka san lokacin za su tuna, a nan arewacin Najeriya, lokacin ma Jihar Kaduna da jihar Katsina jiha ce ɗaya, jihar Kaduna ce, Katsina da Kaduna ba bambanci. Inda na yi secondary school a wannan garin da na yi primary school, na yi secondary school boarding na yi. Akwai makaranta ta samari gefen gari daban, akwai kuma mu kuma ta 'yan mata gefen wani garin daban. Da aka fara koyaswa wasu lokacin ne Izala ta shigo, ana ta wannan marigayi, baban wannan Gumi ɗin, marigayi Sheikh Gumi, wa'azin shi ko ina a rediyo. Muna secondary school, za ka ji an tashi ran Juma'a, yara 'yan makaranta teenagers sun tashi, 'yan matasa, an tashi da riot, an tashi da zanga-zanga, dole principal, dole makarantar nan a rufe ta, kowa a watse, kowa a tafi gida, yara a ce kowa ya tafi gida, a rufe makarantai. Wa'annan teenagers ɗin, wa'annan su ne yanzu, mu ne yanzu, mu ne manya, mu ne ke riƙe da Najeriya. Mu ne sarakuna, mu ne shugabannin addini, mu ne shugabannin siyasa, mu ne shugabanni ko ina a ma'aikata daban-daban. Mu ne yanzu, mu ne yara manyan gobe, mu ne yaran jiya, mu ne manyan yau. Kamar yadda wa'annan yaran na yanzu su ne za su zama manyan gobe. Haka aka taso fa. Ya za a yi su zauna lafiya da Kirista? Ya za a yi su ƙaunaci Kirista? An kashe mutane a Uromi. Ko ni ɗin nan na fito na yi bidiyo, na yi Allah wadai. Amma nan muka ji mutanen nan na tasowa, kuma ka gane cewa kai Kiristan Arewa da kai ake, domin mutanen nan masallatan nan in suka taso suna magana a social media, suna ƙunƙunduma zage-zagensu, suna ƙunƙunduma ashar ɗinsu, suna kiran mu arna kafirai, suna mana ƙalubalen kisa. Da mu suke, Kiristocin Arewa. Da aka kashe mutanen nan a Uromi, inda da 'yan kudu suke ko da 'yan Uromi suke, sai su riƙa faɗa da Turanci saboda wa'annan mutane su ji. Ko kau in ba su jin Turancin, su zo su kira wani su faɗa da Hausa ya musu fassara da Turanci domin Kiristocin kudu su ji. Amma da yake da mu suke, mu ainihin Kiristocin Arewa, da Hausa aka yi ta yi. Suka ce idan ba a ɗauki mataki ba, za su sauko kan Kiristocin Arewa. Me muka yi masu? To yanzu gashi nan mun gani yana faruwa. Kashe-kashe Kiristocin Arewa. Saboda me? Haka tarbiyyar da aka ba su kenan. Duk musulmin da ka ga a Arewa yana mu'amala da Kirista, yana a zamantakewa, zaman tare, yana kira a zaman lafiya, to zuciyar shi ce ta mutuntaka da ta bashi, duk da cewa an tarbiyyar da shi kamar yadda aka yi wa'annan yaran. Su ƙi jinin Kirista, su ƙi jinin, su zazzagi Kirista, su ƙalubale su tun suna yara. Haka al'amarin nan yake. Shi ne ainihin matsalar Arewa. Akasin haka kuwa mu Kiristoci, Ubangiji ya ce mu ƙaunace su, mu ƙaunaci maƙiyanmu, mu yi masa addu'a, mu yi masa fatan alheri. Shi ne mai ɗaukar fansa, shi zai rama mana. Ya nuna mana. So zancen kenan, zan ci gaba a bidiyo na biyu. Ainihin matsalar arewacin Najeriya kenan. Ainihin matsalar. Muna so ba ma so, gaskiya kenan. Ita gaskiya ɗaya ce, da ƙin gaskiya kuma sai ɓata. Amma mu Kirista dole mu ci gaba da abin da Yesu ya ce mu yi cikin tsanani ɗin. Sai na sake dawowa bidiyo na biyu.